RFI.
To, ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gudana a jamhuriyar Nijar, Muhammad Usman, ya wato na jam'iyyar RDR Canji, ya shigar da ƙara gaban kotun ECOWAS bisa rashin amincewa da sakamakon zaɓen da aka sanar da Muhammad Bazoum na jam'iyyar PNDS Tarayya a matsayin wanda ya lashe shi. Muhammad Usman ya yi zargin aringizo da kuma tauye haƙƙin jama'a yayin gudanar da zaɓen. Wakilin Abuja Muhammad Sani Abubakar ya samu damar tattaunawa da lauyan Muhammad Usman, Maitar Lirwan Abdurrahman, jim kaɗan bayan shigar da ƙarar da suka yi.
Barista, gaya mun cikakken suna da kuma inda ka fito da abin da ya kawo ka kotun ECOWAS ko sai da yawo a nan Abuja.
Barista Lirwana Abdurrahman a ƙasar Niger, wanda yau na iso na a Abuja na aji ƙara ta ɗan takara Muhammad Usman, wanda ya je zagaye na biyu zaɓe a Niger, kuma ya ga ba a kiyaye da haƙƙin shi ba dangance da zaɓen da ya shuɗe, sai ya sa aka sa ƙara dangance da ganin cin haƙƙi da taka haƙƙin ɗan adam wanda aka yi dangance da wannan zaɓe. Ya sa wannan ƙara akan gwamnatin Niger, musamman na cewa da hukumar zaɓe ta yi sakaki, ba ta ɗauki matakin nan da ya kamata ba domin ta tsare zaɓe, tabbar mutanen da suka ɗauki bindigogi suka warce akwatin nan zaɓe, suka yi abin da suka gama, suka cika takardu suka kawo. Kuma aka je koti, koti ta yi tsaye, ta yi tsayin gwamen jaki, ta ƙi gayan gaskiya bisa ga abun da an ka yi. Alar misali na cewa da a zagaye na farko bayan wata ɗaya ta ce in babu sigina na mambur na biro, to wannan zaɓen bai yi ba. Kuma aka dawo ga wannan zagaye na biyu, gashi ba a yi sigina ba, ba a yi komai, sai su ce a kuma ya yi.
To yanzu me takamamme kuke so kotu ta muku, ganin cewa an riga an kafa sabuwar gwamnati, an gama komai, an ƙare?
Bata riga ta ƙare ba kai, tunda ai bata ƙare ba, an taushe mabuddari kai, ba daga nan take ba. Abun da muke son kotu ta yi mana, kuma muna tsammanin za a samu cikin laifuka ɗumbi da mun ka gai, kotu ta ce kawai nan an taka hakkin ɗan adam, sauran magana ya saura ga 'yan Nijar. Tunda dai an ce an taka hakkin ɗan adam, to su 'yan Nijar sun san abun da za su yi, dan saboda irin wannan magana ba a ciya ta ƙare. To wannan in dai yadda muka yi imani haka nan ne an taka hakkin ɗan adam, to bai yayuwa ne yadda Allah ya sa muka gane wannan kuskuren. Idan kotu ta ce nan an taka hakkin ɗan adam, 'yan Nijar to za su sanin hanyar da za su bi don su hukunta a tsaye kai tsaye rana ɗaya bisa ga wannan zancen. Ni na imani da haka.
To amma barista, mutane da dama za su ga ai wannan zargi kake yi, ba ku da shaida.
A'a, shaida in kuna so shaida akan radiyo muke da, sai akan bidiyo a baku shaida ga su, kuma kowa ya san su, wanda suka ɗauki wannan bindiga suka zo suka warce akwatin nan zaɓe suka rubuta takarda. Ai mun aje ƙara akan su, ƙararraki suna nan cikin wannan takardun. Mun aje a Cintabaraden, mun aje a Abalak, mun aje a Dakwaro, musamman ga inda an ka yi ɗauki makami aka warce akwatin zaɓe, aka je a cika takardu aka ce wani ya ci, kuma mutane ne wanda an ka sani.
'Yan Nijar sun rungumi wannan sabuwar gwamnati, amma ga ku kuma kuna ci gaba da tada ƙura.
A'a, 'yan Nijar ba su amince ba, abun ne ya yi ƙarhin su, tun da dai rankashe ne aka yi, don haka muka bi hanyar shari'a, abun ne ya yi ƙarhin mu.
Ita wannan kotu akwai waɗanda suke ganin kamar kotu ne na je kana yi ka, saboda ta ba da hukunce-hukunce da dama a baya wanda ƙasashe ba su girmama ko sun yi amfani da hukuncin ba.
Zai tasiri, domin ai su shugabannin ƙasashen Afirka su ne za a zargin su da hinjiri a kan doka, tun da kotu gata ta yi hukunci, kai talaka ka amince, kai kuma dan mai iko ka kiya. To kenan ka gani wannan zai aza su a cikin na balance, ba za su daraja ba, don saboda ba su kama ma doka daraja ba, sun yi mai hinjiri, kenan ka gani ba su da wani matsayi mai daraja.
Gwamnati ta riga ta kahu, ana kuma kira ga 'yan adawa su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, tunda Nijar ɗin aka sa a gaba, ba wai bambance bambancen siyasa ba. Ba kwa ganin wannan ci baya ne?
Ai wannan ni ba magana ta ce ba ta lauya, cinikin 'yan siyasa ne, amma idan zan sa baki na zan ce ai abun ya zan ta yi. Idan wannan magana tana kai, in shi neman mutane yake, lokacin nan sun yi tsada, tunda yana dibin abun da zai iya biyo baya dangance da wannan magana. Kenan za su samu su yi magana a darajance, kuma don wannan magana tana kai, ina tsammanin abun ya yi muhimmanci.
To barista, muna godiya da wannan dama da ka ba wa sashen Hausa na Radio France International.